Idan har yanzu presentation yana baka wahala, to ka zo in kwala maka wannan abun. Daga yau presentation zai daina baka wahala. Idan ka ji daɗin video na baya wanda ne magana akan gamma.app, wanda yake haɗa presentation na PowerPoint cikin sauƙi, to wannan bidiyon sai ma ya fi burge ka. A wannan karan za mu haɗa wani irin presentation irin wannan da kuke gani a ƙasa, wanda ya fi ma Gamma haɗuwa. Abinda za mu fara yi shine za mu je wannan website ɗin da ake kira Prezi. Za ka je www.prezi.com. Idan ka yi rajista da Gmail ɗinka, zai buɗe maka wannan page ɗin. Abinda za ka sai ka ce new presentation, sai ka ce create with AI. Nan za ka iya fara da template, nan za ka iya fara from scratch. Nan kuma kana da PowerPoint document wanda kake son kai converting, za ka iya zuwa ka ɗora shi a nan wajen. Amma abin da za mu bari mu creating da AI, ma'ana za mu ba da abin da muke son a presentation akan shi, shi kuma da kansa zai har hada mana. Bara dai ku gani abin ya haɗu. So za mu zo nan create with AI, amma kafin nan bara mu je Chat GPT ya dan ba mu dan topic, ko mu ba shi topic sai ya ba mu prompt wanda za mu saka a ciki. Idan muka Chat GPT, bara mu ce write a Prezi presentation. Mun sa Prezi ne saboda ya san cewa da platform da za mu yi aiki, don ya optimizing abun yadda zai fi kyau a cikin wannan platform din. For importance, saboda mu ga mahimmancin AI, importance of AI in various fields like, bara mu ɗauki ɓangaren lafiya, mu ce medicine. Bara mu ɗauki kuma ɓangaren technology. Bara kawai mu tura wannan mu gani, mu ga me zai ba mu. Gashi nan ya haɗa mana su. Bara mu copy ɗin shi gaba ɗaya, mu copy document ɗin nan duka. Slides guda nawa ne ya haɗa mana? Guda 10. Bara mu right click, mu ce copy, sai mu je Prezi. Gashi nan, start with an idea da start from a file. Idan ina da file kamar Word ko PDF da nake son na saka, zan yi amfani da na, amma bari mu start with an idea. Mu clicking a nan wajen, sai mu right click, mu pasting. Gashi nan abin da muka ɗauko daga Chat GPT. Bari mu ce create outline. Gashi nan za mu jira ya haɗa mana outline. Ta gashi nan har ya shigar mana haddasa agriculture da education. Bara mu ce create presentation. Yanzu kawai sai mu zo na mai chilling har ya karasa. Kai, an ce ga nan yana rawa, ba rawa nake yi ba, excitement ne na AI. Ga presentation ɗinmu nan yanzu yana loading. Gashi nan za mu gani ya haɗa mana wani iri. Gashi nan ba kamar PowerPoint take ba. So muka dan danna wannan arrow ɗin, za mu ga ya mana zooming, ya ce understanding artificial intelligence. Ya ka gani? Muka ƙara danna gefe, mun ga ya ƙara shiga wani wajen. Nan zai baka abubuwan da kake son ke magana kai. Muka ƙara yin gaba, haka haka. To shi wannan presentation ɗin haka tsarin shi yake, panning yake yi da zooming. Ya ka gani? Ya fi Gamma ko? Duk wannan abu ana iya yin shi fa a PowerPoint, kawai da wahala ne na PowerPoint za ka yi. So in muka zo kuma za mu iya, in kana son ka dawo can baya, in ka danna nan wajen zai buɗe mana gaba ɗaya overview ɗinmu. A nan gurin kuma za mu iya canzawa in muna son different design. Ga wani design nan, bara mu gwada ɗaukar wannan mu gani ya zai kasance. Sannan kuma kana son ka canza color palette ɗin, misali kana son ka canza yanayin kalar, gashi nan inda za ka iya canzawa. Nan kuma zan iya danna wannan saboda ya mun suggestion color palette da AI. Gashi nan ya canza mana design ɗin. Nan kuma ga color palette muna son mu canza, amma ina ga zan bar wannan kawai inda yake. Sai ka zo nan ka ce go to the editor, zai buɗe maka nan wajen. Nan slides ɗinka ne, ga su nan kamar slides ɗin PowerPoint. Sannan idan kana so, misali za mu iya zuwa slide ɗin na farko, muna son mu canza abu, za ka iya clicking kawai a ciki. Sannan kuma in kana so ma za ka iya canza font ɗin. Misali in muka highlighting, in ka danna nan wajen, ga fonts nan kala kala mutum da zai iya saka. Misali za mu iya canza su su koma haka, da yanda mutum yake so zai iya yi. Ga slides ɗin mu nan gaba ɗaya. Idan kuma kana son ka yi presenting, za ka danna nan gurin, za ka ce start presentation, za ka ce present. Gashi nan kawai za mu dinga danna arrow key nake dannawa nan side ɗin kawai. Gashi danna shi nan, kun gani ya haɗu ko? Gashi nan virtual health assistance, ga real time, real lifetime AI in technology. Nan kuma sai aka shigo wani topic din shi ma, gashi nan aka shigo, za ga zoom in, yayi zoom out da zoom in, gashi nan. So ma mu iya danna escape da mu fita daga presentation. In kana son ka download abin ka, zaka download din shi, amma fa a PDF. Zaka iya danna nan wajen ka ce export PDF. In kana son ka yi downloading PowerPoint, wannan sai ka yi subscription. Zaka danna misali download, za gani akwai option din PowerPoint. In ka zo option din PowerPoint kuma ba zai baka idan, amma zaka iya $4 per month ne. In dai har presentation yana da muhimmanci sosai a cikin aikin da kake yi, to menene a ciki? Sai ka biya. Amma in dai normal presentation ne, zaka iya akan web din, zaka iya buɗe shi akan browser haka kawai kai presenting, shikenan kawai ka huta, ba sai ka biya ba. Dama kana son ka da shi PowerPoint shine. Wani abu kuma da zaka iya canza style ɗinka a nan wajen background ɗinka misali, ko colors. Gashi nan, ba na son wannan kala, zan iya canza wannan kala ɗin, maybe mai da shi green haka. Kun gani, zan iya canza shi yadda nake so. Nan wajen za a ƙara duhunta ko hasken kalan nan, gashi nan haka haka. Sannan kuma nan wajen text ne, kana son ka sa text nan, kuma kana son ka saka media, misali kana son ka importing wani hoto ko ka creating hoto da AI. Bari mu je create with AI. Nan za mu shigar da prompt. Bari mu sa kawai mage magani, na san mage. Za mu ce cat, ce generate, za mu ga irin magen da za ta fito. Nan shape din ne in kana so. To tunda a square na bashi, a square za ta zo. Ga maguna nan kala kala. Wani ya ce mun magunguna ba mu iya select ɗinta. Kun gani, mun kawo ta cikin nan. Za mu iya saka mata ma slide ɗinta daban idan muna so. A kowane slide za ka iya abin da kake so. Za ka iya saka wannan ko shape ne, kana son ka sa shape, za ka iya sa shape a nan wajen. Nan kuma animation. Animation ma ba lalle sai ka taba shi ba, saboda da abin da kake buƙata a animation din wannan yanayi. Sannan za ka iya broadcast in kana son mutane su ga aikinka. In ka danna nan wajen, za ka yi share broadcast link. Nan kuma za ka yi getting link wanda za ka iya sharing da colleagues ɗinka, misali a cikin organization ɗinku ko kamfanin ku. Kai, wannan abin ya haɗu. Idan ka ji daɗin video ɗin nan, ka danna like, sannan kuma kai following ɗina, kai sharing saboda wasu su amfana, saboda akwai mutane da suke son su presentation kuma yana ba su wahala sosai. Idan kuma kuna son na ga kawo muku abubuwa na AI kala kala, suna nan burjik, ina da su kwando kwando, zan muku sharing. Ku supporting ɗina da liking da kuma commenting. Sai anjima.